Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Wanda shine zama na biyar a cikin tafsiri wanda muke a cikin Suratul Baqara. Muna 23 ga watan Muharram, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai, miladiya ta 2025. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata, cikin rahamar Allah da ikonsa, Allah ya ba mu ikon karanta ayoyi kusan guda 23 a cikin wannan sura mai albarka. A yau, insha Allahu, za mu tashi akan aya ta 24 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Wa in kuntum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A cikin aya da muka karanta ko ayoyin da muka karanta satin da ya riga ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna wa bayi baki ɗaya, mutane kenan, ya kira gare su: ya ku mutane, ku bauta Ubangijinku wanda ya halicce ku da wanda suka gabace ku, ko kwa samu tsoron Allah dalilin wannan. Shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamto kamar shimfiɗa, haka sama ma ta zamto kamar gini wanda aka gina muku ita. Sannan ya saukar da ruwa daga sama, dalilin saukar ruwan aka fitan muku da shi na daga abin da yake ‘ya'yan itatuwa da tsirrai. Saboda haka sai Allah ya ce kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: ta'ammal fi nabatil ardi wanzur Ila asari ma sana al-maliku uyunun min al-lajin shakisatun bi ahdaqin hiya zahab as-sabiq ala qadabi zabardaj shahidatun bi anna Allah laysa lahu sharikun. Yake cewa ka lura a cikin abin da yake fi nabatil ardi wanzu, kai lura kai duba a cikin abin da yake 'ya'yan itatuwa da abin da yake tsirrai da Allah ya fitar. Ila asari, ma'ana ila asari ma sana al-malik, izuwa abin da yake gurabe na daga abin da yake almaliku sarki ya aikata. Uyunun mil lajin shakisatun bi ahdaqin hiya zahabu sabik. Aka ce ya zamto waɗannan idanuwar ruwa ne Allah ya fitar wanda suke lajinun, wanda suke baƙi ruwa wanda yake fiyo, sannan shakisatun wanda suke tabbatattu. Sai aka ce bi ahdaƙin hiya zahabu as-sabiq. Sannan kuma ya fitar da abin da yake baƙin ido, da kuma kamar misali shine zinare wanda yake narkakke. To sai ya ce ala qadabi zadarwaj, ma'ana zabardaj. Sai ce shahidatun bi anna Allah laysa lahu sharikun. Dukkan waɗannan abubuwa suna shaida akan cewa Allah ba shi da abokin tarayya. Wanda yake cewa fa ya ajaban kaifa ya asal ilahu, fa ya ajaban kaifa yu'sal ilah, am kaifa yajhaduhu al-jahidu. Da farko sai ke cewa fa ya ajaban kaifa ya asal ilaha, ya abin mamaki ta yaya yake saba Ubangiji, am kaifa yajhaduhu al-jahidu, ko kuma ta yaya mai jayayya yake jayayya ga Allah subhanahu wataala. Wa fi kulli shay'un lahu aya tadullu ala annahu wahid. Yace a cikin komai akwai aya da take nuna cewa shi Allah guda ɗaya ne. Saboda haka shi ne wannan abin da Allah ya tuna wa bayansa a baya. A yau za mu shiga Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuka kasance cikin kokwanto daga abin da muka saukar ga bawanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. In kuna kokwanto kuna shakka game da abin da aka saukar masa Alqur'anin nan da kuka ce wa ma kun, Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun. A can kuma aka ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm nazala bihi, ma'ana nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wala ma'ana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Shi ma wannan alqur'ani ne, ma'ana ana magana akan cewa alqur'ani Allah shi ya saukar da shi ga bawansa. Alhamdulillah allazi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Kaga ana tabbatar da cewa annabi Muhammad bawan Allah ne, kuma Allah yana masa wahayi. To shine ana aka ce wa in kuntum fi raibin, idan kuka kasance cikin kokwanto, mimma nazzalna ala abdina, na daga abin da muka saukar ga bawanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi alqur'ani kenan. To sai aka ce fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura wacce take kwatankwacin sa shi alqur'ani din. Sura aka ce a karan farko, sai aka koma aka ce to am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwarin min mislihi wada'u shuhada'akum. Ko am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwarin mutarayatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Kaga nan ma sai aka ce ayoyi surori guda biyu za su guda 10, ashir suwar suka kasa. Daga ƙarshe aka ce musu to ku zo da koda da kwatankwacin sura guda ɗaya ne a nan, shine fa atu bi sura wahida, ku zo da sura guda ɗaya wacce take mafi ƙanƙanta mafi gajeranta. Dama sura tana fara ne daga aya 3 zuwa sama, kamar yadda malamai suka faɗa na ulumul Qur'an. Aya Qur'ani abinda za a kira shi sura yana fara daga aya 3 zuwa sama, kamar inna a'tayna kal kausar ita ce mafi gajeruwar sura a cikin Alqur'ani. To ku zo koda da kwatankwacinta ne, fa atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura wacce take daga kwatankwacinsa shi Alqur'ani. Min dun, ma'ana sai aka ce wad'u shuhada'akum, Ku kirawo shaidunku, ku kirawo masu yi muku shaidu, masu yi muku shaida daga cikin gumakan da kuke bautawa da kuma wanda suke mataimaka, wanda za su taimaka muku, shine wada shuhada. Ku kirawo masu yi muku shaida akan abin da za ku kawo na wannan sura. Min dunillahi, koma bayan Allah, saɓanin Allah, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya a cikin wannan da'awar taku da kuke cewa wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, suka ce ai tatsuniyoyin farko annabi yake karantawa sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to fa atu bi suratin min mislihi in kuntum, mana wada shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya cikin wannan da'awar taku da kuke cewa Qur'ani annabi ne ya kirkire shi, annabi ne yake karanta, ma'ana tatsuniyoyin mutanen farko ne yake zuwa yana karanta mutane, to ku zo da sura. Suka kasa, ma'ana aka yi musu tahaddi kenan, aka kure su. Qur'ani ya musu ijaz, gajiyawa, ba wanda ya isa ya kawo alqur'ani yanda yake. Ina Musailamatul Kazzab, shi ma mai alfil malfil wa ma adraka malfil zailu hada wilin ko, haka ya kawo suratul fil ko, ya kwatanta ai an ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, sai ya kawo alfil malfil wa ma adraka malfil zailu hada wilin ko, zuwa ƙarshe abin da ya kawo. To kaga wanda yake nuna cewa da kana jin wannan ka san kirkira ce, ka san zancen mutum da ya ba zancen Allah. Qur'ani ga garbatun, Qur'ani yana da ijazi, gajiyawa, ba wanda ya isa ya kawo. Duk abin da aka canja a cikin Alqur'ani sai an gane, dan domin an ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Qur'ani ayoyi ne wanda suke bayyananu a cikin kirazan ma'abota ilimi. Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da azzikru, shine alqur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi. Duk abin da yake barnan mai barna da harin mai hari da zai kawo littafin Allah ba zai taɓa samun nasara. Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani, mu za mu kare shi. Duk wanda ya ce zai yaƙi alqur'ani ko ma abota alqur'ani ba zai kai labari. Tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, har a tashi duniya, in dai kace da Qur'ani za ka yi faɗa ko da wanda suke karanta alqur'ani ba za ka kai labari ba. Allah ya ce mu ka saukar da Qur'ani, mu za mu kiyaye shi. An kira shi da azzikir, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga Qur'ani kenan azzikir ko, ana kiransa tanzil, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, shi an kira shi da at-tanzil. Duk wannan yana da cin akwai furqan ko, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, an kira shi da alquran. Duk dai wannan sunayen alqur'ani ne. To a nan shi yasa aka ce wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba abin da aka umarce ku, abin da aka nema daga gare ku, walan taf'alu, ba za ku taba iya aikatawa ba. Lan ma'ana ana nufin wacce take korewa har abada, shine aka ce maka lan ko. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta min tattabi millatahu. Kaga in aka ce maka lan, al'amari ba zai taɓa yiwa. Ana nufin yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har abada, sai ka bi tafarkin su, sai ka bi addinin su. Yasa aka amfani da lan din. Walan yatamannau, aka ce walan yatamannau, menene walan yatamannau ahadun ko bima qaddamat aydihim ko, ita mutuwa kenan.
أبدا.
Ɗaya daga cikin su ba zai taɓa burin ya mutu ba, domin an ce su ne aharsan nasu ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa su Yahuda da kafirai, ba sa taɓa kwaɗayin mutuwa. To a nan sai aka ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, walan taf'alu, ba za ku taɓa iya aikatawa ba har abada. To sai Allah ya ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu. Domin an ce a nan da aka ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta ta hanyar kiyaye dokokin Allah da bin Allah. Shi yasa hadisi ma manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mafi ƙarancin abin da zaka nemi tsarin Allah daga shiga wuta shine ya ce ku ji tsoron Allah ko ku nemi tsarin Allah daga shiga wuta walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne ka bayar sadaka na Allah ya kare ka daga shiga wuta. Fattaqu nar kenan, walau ma'ana fattaqu nar walau bi shiqqi tamra a cikin wancan hadisi. Allah ya ce ku ji tsoron shiga wuta ko da tsagin dabino ne Ka ɗauka ka ba da sadakarsa. Sai aka ce fattaqu naral lati allati waquduha an-nas wal hijara, wacce ita wannan wutar mutane da duwatsu su ne makamashinta. Allah ya ce la'am la'am na jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in. Allah ya ce wallahi sai mun cika wutar jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. Can kuma yawma naqulu li jahannama halim tala'ati wa taqulu hal min mazid, hal min mazid, za ta faɗa. Ranar da za mu ce da jahannama, inji Allah, ma'ana naqulu li jahannama halim tala'ati, shin kin koshi kin cika? Sai ta ce hal min mazid, akwai ƙari har yanzu akwai gurbi fa, a ƙaro a ƙaro. Ana ta zuba mutane, ana ta zuba mutane da zuwa, ta ce a ƙaro ban cika ba har yanzu. A ruwayar hadisi ya ce da Allah ya sanya mai daga dagan kafarsa, sannan sai ta ce kat kat kat, ko ma'ana ta koshi, ta cika, ta cika. Amma ba da haka ba ta ce a ta ai ta ƙaruwa, ai ta zuba, ai ta zuba, ba ta koshi ko ita wannan wuta. To shine aka ce fattakun nar, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wacce makamashinta su ne mutane fa masu sabo kafirai wanda ya mutu akan kafirci da sabon Allah, wal hijara da duwatsu su za a ciccike da ita. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa wa ya ayyuhan nasu, menene da Allah yake cewa qudu hannasu wal hijara, ko ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha hannasu wal hijara. Kaga ana aka ce wa qudu hannasu wal hijara, makamacinta shine mutane da duwatsu ita wannan wuta. To shi yasa ma ana aka ce wa qudu hannasu wal hijara. Sai aka ce me? Uiddat lil kafirin, an tanade ta ne ga kafirai ita wutar kenan. Wannan aya tana tabbatar maka da cewa a wuta tana nan a halicci, an halicci wuta, kamar yadda wasu suna korewa daga cikin wanda suke masu kore sifofi da kuma abin da masu ma'aqilin kenan, masu ƙetare iyaka a cikin addini, suna cewa aljanna da wuta ba a halicce su ba. To Allah ya ce uiddat lil kafirin, an tanade ta, tana nan ita wutar a yanzu nan tana nan. Shine uiddat lil kafirin, ana tabbatar maka da cewa akwai wuta kenan. To sai Allah ya koma ɓangare na biyu, an yi magana akan kafirai, sunna Allah ce kuma sunna alqur'ani ce. Shi yasa aka ce walaqad atinaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Masani, malamai suka ce abin da ake nufi da masani shine ma'ana qur'ani in ya zo da azaba sai ya zo da rahama, in ya ambaci yan aljanna sai ya ambaci yan wuta, in ya ambaci narko sai ya ambaci rahama. To shine masani din. Haka wannan siffa, haka wannan al'ada ta alqur'ani take. Bayan an firgita ka, an tsorata ka, kuma sai a kawo maka abin da zai kwantar maka da hankali, wanda zai goge wancan firgicin. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu, kayi bishara ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ga waɗanda suka yi imani, mu'minai kenan, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lallai a tare da su suna da aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu. Kullama ruziqu minha, duk lokacin da aka azurta su a cikinta, ma'ana aka azurta su aka ciyar da su kenan, aka azurta su da abin ciyarwa, shine kullama ruziqu minha min samara, duk lokacin da aka azurta su da abin da aka ba su aljanna na daga abin da yake 'ya'yan itatuwa aka ciyar da su, rizqan, azurtawa da ciyarwa da Allah ya musu, sai su ce qalu hadha allazi ruziquna min qabl, sai su ce ai wannan shine irin wanda aka ciyar da mu kafin wannan lokacin. Ko dai fassara ta farko ya zamto su ce ai irin wannan leman da aka ba mu irin na duniya ne a ido, amma ɗanɗanansa kuma ba ɗaya ba ne. Shi muke sha a duniya sai a ce ai ba ka ɗanɗana tukun, ba irin na duniya ba ne. Ko kuma a'a, za a ba su yanzu da safe wannan kalan leman ko kankana ko leman ko ayaba, an jima da rana suka sake buƙata sai a ba su irin kalan wannan, to amma kuma ɗanɗanon ya bambanta. In za a kawo musu miliyan, kowanne ɗanɗanonsa daban yake, ba irin kankana duniya ba ko? Ko duk kala ta ɗaya ne, ɗanɗanon ta ɗaya ne. To ta aljanna ba haka take ba. Wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da su wannan ƴaƴan itatuwan suna kama da juna, duk kala su ɗaya ce a kala, amma sai ka gatsa sai ka ji ɗanɗanon daban. Ko da guda 10 misali za a zo maka da su a zube yanzu, in ka gatsa wannan ɗanɗanonsa daban, shi ma wancan ɗanɗanonsa daban, shi ma wancan ɗanɗanonsa daban, ya kai wannan daɗi ko. Wannan shine aljanna fa. Walahum fiha azwajun mudahhara, Sannan a gare su a cikinta suna da mata wanda suke masu tsarki. Menene azwajin mudahhara? Ba irin na duniya ba. Halayensa a tsarkake suke, ba munafunci, ba rashin kunya, ba waye. Azwajin mudahhara suna da kyawawan ɗabi'u. Sannan an tsarkake su daga haila, ba su haila mata aljanna. Sannan ba sa majina, ba su da yawu ko ba kazanta. Duk wani abin da yake kazanta ba a fitsari, ba a bayan gida aljanna. Duk ba a yin wannan, kazanta ce. An tambayi a cikin wani hadisi aka ce to ai ana cin abinci ta yaya? Tunda dole in ka ci abinci zaka buƙaci fitsari ko da bayan gida. Sai aka ce ai gumi ne kawai zaka yi, shi zai fitar maka da wannan abu na ko ba ka buƙatar ka je kai bayan gida ko kai waye da fitsari da sauransu. Azwajin mudahara ko mata masu tsarki a cikin aljanna, ba haila, ba kazanta, ba fitsari, ba bayan gida, ba majina, ba yawo. Azwajin mudahara kenan. Shi yasa aka ce fihinna qasiratu tarfi lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. A cikin aljanna akwai qasiratu tarf wanda suke masu takaitaccen gani, ma'ana wanda aka takaita ganin su, ba wanda ya taba ganin wannan matan. A leda za a bare su ko? To kama haka ne mana ko? Eh, motar da zaka bare ba wanda ya taba ganin ta. To su ma matan dan kai aka halicce su. Shi yasa aka ce qasiratu tarf, ba wanda ya taba ganin, sai ka je zaka gan su, ba irin matan duniya sun yi gwagwarmaya ko? Amma su kuma suka shiga aljanna sun fi wancan falala, saboda sun zo sun yi gwagwarmaya, sun yi azumi, sun yi sallah, sun yi waye. To da bambanci da na aljanna wanda su aljanna aka halicce su. Hurul in kenan ko? Wa hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin ta ita wannan aljanna, yan aljanna kenan. Amin, Allah ya saka mu a cikin aljanna ko? Aljanna firdaus. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da zuciya ba ta taɓa tunani ba, akwai abin da tunanin ɗan adam da kunnensa bai taɓa ji ba, bai taɓa gani da idonsa ba, zuciyarsa ba ta taɓa tunanin shi ba. Aljanna za a baka. Duk burin ɗan adam za a kure shi. Ka san ɗan adam baya daina buri. Aka ce lau kana bin adam wadiyan nabtaga wadiyan aka ko au kama kan. Aka ce da ɗan adam zai zama yana da kwari ko wani ɗaki kamar masallacin da a ce kuɗi ne cike, gobe zai ce ina ma in samu na biyunsa, gobe in ya samu na biyu ce ina ma in samu na ukunsa. Ba abin da yake yanke burin ɗan adam sai wutar kabari, a wannan kai ƙasa kabari, sai ya ji cikinsa ya cika da ƙasa, duk ya cika da ƙasa, daga nan zai yanke buri, zai daina, ya yi saranda. Shi ɗan adam duk abin da yake buri yake baya daina buri da ɗan adam inda yana numfashi. Abin ba jin sai an saka shi a ƙasa ba har ya narke, cikinsa ya cika da ƙasa da bakinsa da hancinsa da komai, to daga nan kuma ya sadaka. Wannan shine aka ce ɗan adam idan ya shiga aljanna za a tanadar mai duk abin da yake na jin daɗi, ba maimaici, duk abin da za a kama sabo ne, ba abin da yake wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yan aljanna ba tsoro ba bakin ciki, kamar yadda a duniya kullum ita dama laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya faɗa an halicci ɗan adam cikin wahala da tsanani. Koyaushe in ka fita daga wannan ɗabakan an ɗaba, haka rayuwa take, step by step ko mataki bayan mataki, to ɗabakan an ɗabak kenan. In ka fita daga wannan zaka faɗa wannan gobe, in ka fita daga wannan zaka faɗa wannan gobe. Kuma ba kullum ake dawwama a yanayi guda ɗaya ba a duniya. Wata ran a ji daɗi, wata ran a samu akasin haka. Aljanna kuma babu wannan, sai dai jin daɗi tsakwaransa. To don haka a nan ana ƙara jan hankalin mutane, musamman wanda ya tsinci kansa cikin musulunci, ya yi ƙoƙari ya cika da musulunci, kai asara a ce ya taso da musulunci, ya je ya lalata musulunci, ya sa ya mutu a kafirci. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'awahu nar. Duk wanda ya shirka, ya mutu akan shirka, makomarsa wutar jahannama, ba zai taɓa shiga aljanna ba har abada in dai ka mutu akan kafirci. Dama damar a ce musulmi ne, ka mutu da imani da kalmar shahada, duk saɓanka ba za ka dawoma a wuta ba insha Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbata da ayoyi suka tabbatar da haka, shi mumini musulmi baya dawama a wuta, amma zai sha wahala in mai sako ne. Za a saka shi shekaru ɗaruruwa ko dubunnai, iya gwargwadon saɓansa, iya zaluncin da ya iya cutar da ya za a saka shi a wanke shi. Shi yasa aka ce a ranar alkiyama za a zo da Dama Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya. Ba wani wanda yake daga cikin mutane face sai ya wuce ta kan siraɗi. Wannan dole ne, wajibi ne kowa sai ya in dai kana so ka shiga aljanna sai ka bi kan siraɗin nan. Aka ce kuma shi siraɗi kaman gashi yake, silin gashi, yana da kaifi, ya fi takobi kaifi, ta kai za ka wuce, kowa sai ya wuce ta kan wani. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya ka ce. Saboda haka sai ka wuce. Kasansa kuma kalalib ne, kamar da hadisi ya tabbata, ƙugiyoyi ne suna yanka suna waftar bayi. Duk wanda ya zo, musamman wanda yake sabo, kafin ya je za a yi ta zaftaran namansa, a yi ta zaftaran namansa. Wani sai ya kasa, ya yi tsakiya, kafin ya karasa zai fada, yana fada wutar jahannama ne kasa, shikenan ya tafi. Saboda haka maza Allah ya ce wani kaman kalbark, wani kaman walƙiya, Allah ka sa mu a ciki. Yana zuwa wannan yake da suna a siraɗi din, zai ga kaman ai walƙiya ne ya wuce, wani kamar kifta ido, wani kaman gudun doki, wani kuma haka dai da sassarfa zai wuce, wani kuma sai ya yi kaca-kaca, makududin nashin kilago nacin duk sai ya zama ƙwarankwal. Wannan kalalib din sun ta zabtare namansa, sun ta zabtare namansa, da ƙyar zai sha. Yana zuwa bakin aljanna, za a ce akwai wani ruwa da ake ce masa ma'ul haya, ruwan rayuwa. Za a ce ruwa ne fari tas kamar madara. Za a ce je ka shiga kai wanka a cikinsa. Yana shiga ya wanka, duk sai ya dawo ya toho jikinsa gaba ɗaya. Duk ya manta da musiba da wahalar da ya manta kamar ba a yi ba, sai ya shiga aljanna. Ƙarshen wanda yake shiga aljanna, za a zo a sa shi a farfajiyar aljanna. Ana zuwa sai a ce to za a baka a nan falo na aljanna, saboda haka ba abin da za ka sake tambaya ko. Sai ce Allah ai na gode sosai, na ji daɗi tunda an tsiratar da ni daga wuta, ai wannan ma ya ishe. Can sai a hasko masa cikin aljanna, ya ga falulluka da sauran da gadaje da sauran. Sai ce ya Allah, zan roƙe ka abu guda ɗaya, ba zan sake tambaya ka ba, daga shi ba zan sake tambaya ba. Sai a ce to, sai ya ce ina so a shigar da ni waɗancan falullukan da nake hangowa a aljanna. Sai a ce to shike na shiga, amma kaka sake tambaya komai. Nan ma yana zaune sai a sake hasko masa wani abu wanda ya fi wannan. Sai ya ce ya Allah, daga wannan ba zan ƙara tambaya ba ko. Saboda haka haka za a sake bashi. Ƙarshe za a ce to an baka duniya da misalin kwatankwacin ta so kaza so kaza. Daga nan zai yanke, ma'ana za a kure abin da yake burin ɗan adam, ba zai sake iya wani buri ba, an kure burinsa gaba ɗaya. Kuma abin da ya fi ni'ima a aljanna shine ganin Allah subhanahu wataala, ganin fuskar Allah da Allah yake cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Akwai fuskoki masu ni'ima masu haske a ranar kiyama, za su ga ubangijinsu. Lillazina hasanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata a duniya suka yi aikin ƙwarai suna da alhusna, aljanna kenan, sannan wa ziyada da ƙari na ganin Allah. Bayan an shigar da 'yan aljanna aljanna, kowa ya ga matsayinsa, tunda matsayi matsayi ce aljanna, wani ta fita wani. Wasu suna firdaus ko muna cikin insha Allah ko eh insha Allah ita shi firdausul ala, aljanna madaukakiya kenan ko, minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i wa salihin ko makoci manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah muna cikin makotansa. In aka ce makoci kuma ai ba wai ga gida ga gida ba, sai dai wannan ina sahabbai ko wanda sai ya ce ai in ka akwai ibada da in kai za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da annabi ko. To ina sahabban ture su kaga ba zai yi ba ko. Aka ce makoci ai gida 40 aka ce makotanka ne ko dama da hagu. Sannan kuma idan kana wannan unguwa, duk wanda yake rijiyar zaki ai makocinka ne. To ana nufin ka makoci manzon Allah a unguwar da yake, ko da yana nesa da kai. Kama a ce yanzu ne ka je Abuja, a ce kana unguwar Tinubu ko ba shi ne shugaban kasa? Eh, to inda yake ko a ce kana cikin unguwar, ai manya ne suke zama, ba ordinary mutane ba ko. To a ce kana cikin unguwar shugaban kasa inda yake gefe, ba lallai a bila ɗin kake ba. To ana nufin kenan abin da ake nufi kan makoci manzo Allah kenan, wannan daraja ce. Kuma wanda suke za su makoci manzo Allah masu yawaita salati a gare shi za su samu kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ana ƙara tuna maka a nan bayan an ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya fara tabbatar da annabta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan aya kenan, cewa Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ko shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. An tabbatar da uluhiyya ta Allah da kuma me abin da yake halitta ta Allah. To sai aka juyo ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce Allah yana magana da kafirai, aka ce idan kun kasance kuna kokwanto akan abin da muka sauka ga bawan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatu bi suratin, ku zo da wata sura kwatankwacin shi wannan alqur'ani a cikin zaton da kuke yi da riyawar da kuke, wacce ba Allah ya kawo ba. Nemi taimako akan haka da wani wanda yake sabanin Allah wanda za su iya taimaka muku, shine shuhada'akum, wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shuhada'akum a'awanakum kenan, mataimakanku, qauman akharin kenan, yusa'idunakum ala zalik, wasu mutanen na daban da za su taimake ku akan wannan da'awa ta ku, in kuntum sadiqina. To shi yasa a wata aya Allah madaukin sarki ya ce qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Kace ku zo da wani littafin sukutum sabanin alqur'ani, min ma'ana min indillahi huwa ahada minhuma, daga wajen Allah wanda yake mafi shiriya fiye da su wannan littafin da aka baku, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya a cikin wannan da'awar taku. Am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kaga shi ma'ana in kuntum sadiqin, suna cewa ai ya kirkire shi ne. Kafirai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkiri alqur'ani, iftarahu. To sai Allah ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi, ko qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi. Aka ce to ku zo da surori guda 10 na daga abin da yake kwatankwacin sa, muftariyatin, wanda za ku kago su, za ku kirkiro su. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira wanda kuka samu iko wanda za su iya taimaka muku sabanin Allah. To shine wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku. Wata aya Allah yake cewa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa tafsila alkitabi ko la raiba fihi min rabbil alamin. Sai aka ce me? Am yaquluna iftara qul fa'atu bi suratin min mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Saboda haka Allah yake cewa wannan alqur'ani da kuke gani bai kasance an kirkire shi ba ne da wajen, ma'ana daga wajen wani wanda yake sabanin Allah, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la raiba fi. Sai dai shi alqur'ani yana gaskata abin da ya gabace shi ne na littafai da kuma mai rarrabe abin da yake ya zo a cikin alqur'ani, zai maka filla filla, la raiba fihi, ba ku kwanto a cikin sa, min rabbil alamin, daga Ubangiji ta yake. Sai suka ce am yaquluna tara, suna cewa ai kirkira sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkira alqur'ani. Qul fa'atu bi suratin min misli, qul fa'atu bi suratin min misli wa qul fa'atu bi suratin mislihi. Aka ce ka ce da su su zo da wata sura misalin sa shi alqur'ani din. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira wanda kuka samu dama, kuka samu iko, wanda suke sabanin Allah su taimake ku, in kuntum sadiqina, in ku kasance masu gaskiya. To shine a nan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. Idan kuka kasance cikin kokonto daga abin da muka saukar ga bawan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi suratin min mislihi, to ku zo da wata sura wacce take kwatankwacin sa shi alqur'ani din. Wada'u shuhada'akum, ku kirawo masu muku shaida, mataimakan ku kenan, in ma'ana min dunillahi, sabanin Allah, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya cikin wannan da'awar ta to sai Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku aikata ba abin da aka buƙata daga gare ku, walan taf'alu, ba za ku taɓa iya aikatawa ba. Ita lan tana zuwa linafi ta'bid fil mustaqbal, Tana kore abin da yake na har abada, abin da zai zo nan gaba, shine walan taf'alu. Walan taf'alu, ba za ku taɓa iya aikatawa ba. Shi yasa Allah ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Aka ce littafi ne wanda aka tattara ayoyinsa, sannan fussilat, aka rarrabe su, min ladun hakimin khabir, daga Allah madaukin sarki mai hikima mai ba da labari. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Shi alqur'ani kenan ko? Su saboda haka shine wada shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Za mu zo magana akan yan aljanna, shine wa bashirin lazina amanu. Bayan an ce wada shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, sai aka ce fattakun nara, ku ji tsoron wuta, allati wa quduha an-nas wal hijara, wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu, uiddat lil kafirin, an tanade ta ne ga kafirai wanda suka mutu akan kafirci. A cikin ɓangaren yan aljanna da za mu zo bashirin lazina amanu, a wata aya Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. Yan aljanna ke ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye a gare ta, ma'ana aka tanadar mata na daga abin da yake sanyin idanu. Wannan sakamako ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kamar yadda Allah ya faɗa yake cewa a cikin wata ayar, Allah ya magana akan yan aljanna, fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Allah ya ce wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, sai ya ce fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ku taho, ku taho, ku taho, ku karanta littafi na, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, hakika tabbas ni na san cewa zan haɗu da sakamako na dama, ba na kokwanton alkiyama da sakamakon da za a yi, gashi kuma ya zo, dama ban karyata ba. Shine inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa wacce take a bar yarjewa, fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya, wudufuha daniya. Aka ce abubuwan da yake na ‘ya'yan itatuwan ta wanda za a tsinka kusa kusa suke, kana kwance sai ga mangwara tana ɗiba daidai inda za ka tsinka. In a zaune kake za a sauko ma da ita inda za ka zura hannu ka tsinka. In a kwance ne ma za ka, in a kishin gida ne, daniya kufa daniya ko sai a ce mai kulu wa sharabu hani'an bima aslaftu fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha cikin jin daɗi saboda abin da kuka gabatar na kwanakin ku da suka wuce na duniya. Kun yi aiki don haka ba su tafi a banza ba. Kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, kun yi kaza. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, da kwanakin da suka wuce, to ga sakamako yau. Wa ma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, wanda aka bashi littafinsa da hagu, wata aya aka ce wa ma man utiya kitabahu wara zahari, wanda aka bashi littafinsa ta bayan bayansa, ta kirjinsa, za a kurma hannunsa ya karɓa ta bayan kirjinsa, wara a zahari ko fa sawfa yad'u thubura, da sannan zai dinga kiran halaka halaka, ya shiga uku, ya lalace, wa yasla sa'ira, za a saka shi a wutar sa'ir. To a nan shine wa amma man ta kitabu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabi, ya ce ina ma ba a bani littafi na ba ko. Saboda haka da ƙarshe za a ce a shiga cikin wuta, falaysa lahu mana falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ham wala menene wala ta'amin illa min gislin ko la ya'kuluhu min illa al-khati'un, ba wanda suke cin wannan sai masu sako. To a nan shine aljanna. Afa amintum an yaksifa bikum albar an ma'ana an yaksifa bikum janibal bari ko arsala alaikum hasiba. Sannan to sai aka koma ɓangaren wanda suke yan aljanna. Allah ya ba mu labari a kansu cewa bayan an ce waɗancan fattaku narar lati wa qudu hannasu wal hijara wa iddat lil kafirin, su waye kafirai? To su kafirai ana kiransu da fasiquna wata ayar, kamar da Allah yake cewa wa ammal Wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hadaba. Kaga wannan wanda suke fasikai kenan, kafirai ko, za su zamto makamashi ne ga wutar jahannama. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khaliduna. To kaga aka ce abinda kuke bautawa, ku da abinda kuke bautawa a duniya sabanin Allah, to lallai ku ma'ana abin da yake makamashin wutar jahannama ne za a saka ku, da gumakan da kuke bautawa da allolin da kuke bautawa sabanin Allah, duk wuta za a jefa ku. Kuma kullu wa kullun fiha khalidun aka ce dukkanin su za su dawoma a cikin ta saboda suna bauta wani Allah. To shine ne wa quda hannasu wal hijara wa iddat lil kafirin. Shi yasa wata Allah ke cewa kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk lokacin da wutar da aka saka su a ciki ta yi sanyi, sai a ƙara rura ta. Kullama najjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da fatunsu da namansu da abubuwan da suke jikinsu suka ƙone suka narke, sai a ƙara sabunta fatarsu da namansu da kuma su dawo sabon jiki. A yi ta musu azaba, in sun narke sun zama gawayi a sake dawo da su. Haka za a yi ta 'yan wuta wanda za su dawoma a wutan kenan. Allah ka tsare mu. To kaga wannan yake nuna maka cewa 'yan wuta yanda kake wannan ɗan tsurut ɗin nan ko baka da girma, ba haka za a saka ka a cikin wutan ba, sai an ƙara girman ka. Insha Allah nan ba dan wuta nan gaba ɗaya, duk wanda muke a nan ko insha Allah ana ba da misali ne ko. Muna fata dukkaninmu yanda muka taru a nan Allah ka haɗa mu aljanna baki ɗaya, da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkanin zuriyarmu baki ɗaya. To ƴan wuta Allah ka nesanta mu da su, Allah ka tsare mu da su. Sai an girmama su zira'i 60 za a jefa shi, shi ɗan wutan, dan ta ji daɗin ci. Amma kana ɗan ƙanƙani ɗin me za a ci ko? Saboda haka sai an girmama ka ta ji daɗin cin wannan jikin ɗan wutan, ka ƙona shi sosai da hujja. To saboda haka shine kullama khabat zidnahu sa'ira, shine uiddat lil kafirin. A hadisi ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ista'azanatin naru rabbaha, wuta ta nemi izinin ubangijinta da kanta, sai ta ce rabbi akala ba'di ba'dan, ya ubangiji sashi na yana cin sashi fa saboda bala'i da masifa, na rasa abinci, na rasa abin da zan yi kalaci da shi, ko sashi na ma saboda masifa yana cin sashi. Ta kai kuka wajen Allah ita wutar. To sai fa'azina laha bi nafasai, nafasun fi shita wa nafasun fi saif. Saboda haka sai Allah ya yi mata izini da ta numfashi guda biyu a shekara. Numfashi na farko lokacin sanyi shine sai ga gari ya busa, an samu yanayin sanyi. To busa wuta ce, wani ɓangare ne na azaba wuta, ana iya azaba da tsananin sanyi. In aka turo ma sanyi ba sai ka daskare. Eh, ai shi ma kansa masifa ne. Ka je ƙasashen da suke fama da sanyi, ko mutum sai ya daskare ma, ko mota ko wani abu, ƙofofin sai an samu abin da an buge su da safe saboda dusar kankara, inda suke da kankara, kankara sanyi masifa ne shi kansa. To sai aka ce an ba ta dama ta yi numfashi sau biyu a shekara, shine sai ga ta yi buso sanyi, an ce yanzu sanyi ake. Sannan da kuma lokacin da za ta yi lokacin zafi, nan ma sai a buso, sai ga ana tsananin zafi, ana ta wayo wayo, ɗaki zafi, a yi ta wanka, a yi ta wayo. Dole numfashin wutar jahannama ne da sanyin da zafin. Sannan ya tabbata a cikin wani hadisi, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin da ya zo daga Ibn Mas'ud, ya ce wata rana muna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka ji ƙara faɗawa wani abu, muka ji ƙara da ƙarfi ya faɗa. Fa kunna ma hazi, muka ce ya ma'aikin Allah, menene wannan, wace irin ƙara ce wannan? Da an firgita. Sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haza hajarun ulqiya bihi min shafir jahannam منذ 70 sana, al'ana wasala ila qa'riha. Manzo Allah ya ce wannan ƙarar da kuka ji wani dutse ne aka jefa shi can cikin wutar jahannama tsawon shekara 70, sai yau ya isa ƙarshen ta. Wannan dutsen da aka jefa shi ne kuka ji ƙararsa yanzu ya faɗa. Wannan shi ne fa, ita wuta tana can ƙasa, a ƙasa take, aljanna kuma tana sama. To can can ƙasa shekara 70 aka yi kafin a je ƙarshen wannan wuta.
Shine manzo Allah ya gaya musu a wannan a daidai wannan lokaci. To shine uiddat lil kafirin. To sai aka koma ɓangaren wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce kayi bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cewa suna da aljannatai fa wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, an tanadar musu wannan aljanna. To a nan Allah maɗaukin sarki lokacin da ya ambaci abin da ya tanadar wa maƙiyansa daga cikin shaƙiyai kafirai wanda suka kafircewa Allah da manzanninsa, to an tanadar musu azaba da narko. To a nan sai ya atsafi wajen ambatan wanda suke masoyansa daga cikin ayan aljannan muminai kenan, wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa suka gasgata wajen wannan imanin nasu, imanin nasu ya gasgata wajen aikata aikin ƙwarai. Ka san imani ba wai faɗa ne da baki kawai ba, za a ga mai tasirin imani a aikace. Shi yasa aka ce al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih, sannan kuma i'tiqadun bil qalb. Na farko kin sai ka kudurci imanin a zuciyarka, ka yarda da Allah da Annabi, sannan ka zo ka aikata da gabanka a ga kana ayyukan da suke nuna imani. Amma misali sallah, a ga mutum kullum yana zuwa masallaci sallah a jam'i, wannan alama ce ta imani. Hadisi ya tabbata cewa wanda yana lizimtan masallaci ko yaushe ku yi masa shaidar imani, akwai imani a tare da shi. Kaga wanda yake nuna imani. Amma wanda zai ce shi ya yi imani amma kuma baya zuwa sallah ko baya sallah, kaga ba imani kenan, ba cikin imani. To a nan Allah yake magana akan muminai yan aljanna masoyansa wanda suka gaskata imaninsu wajen aikata aikin ƙwarai. Shi yasa aka kira alqur'ani almasani, kamar yadda na faɗa ɗazu. Bayan an yi magana yan wuta, aka dawo magana yan aljanna. Sai aka ce bayan wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama rizqu minha min samarati. Duk lokacin da aka azurta su daga gare ta, azurtawa aka azurta su da abinci kenan, min samaratin, na daga abin da yake ‘ya'yan itatuwa, ‘ya'yan tsirrai, rizqan, azurtawa da ciyarwa da Allah ya sa aka ba su a aljanna. To saboda haka qalu hadha allazi rizquna min qabl, sai su ce ai wannan shine irin abin da aka ba mu shi kafin wannan lokaci. Ko dai ya zamto irin sa ne na duniya, a duniya mun saba ganin irin wannan kala abubuwa ‘ya'yan itatuwan. To amma sai a ce ai ba irin sa ba ne ba, wato biyu mutashabiha, za a zo musu da shi yana kamanceceniya da juna, da irin na aljanna, irin na duniya, ko kuma wanda za a ba su yanzu irin wanda za a ba su anjima irin sa ne, sai dai ɗanɗanon shi yake bambanta. To a nan shine aka ce wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi yana kamanceceniya da juna, launi dai guda ɗaya ne. Aka ce kul, sai a ce musu kul fallaunu wahidu wa ta'amu mukhtalif. Za a ce musu ku ci, in suka ce a kulla hadha allazi ruzuqna min qabl, ko sai ai irin wannan aka ba mu dazu, muna son canji. Sai a ce ku ci, ai launi ne guda ɗaya amma ɗanɗanon ya bambanta. Wa utubihi mutashabiha kenan. Sannan yara ƙanana za su dinga kewaya su da 'ya'yan itatuwa, shine wa dufa alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yasaddauna anha can ko wala yanzifu. To a nan ma bi abarika wa ka'sin min ma'in. To saboda haka wa dufa alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. To su ne wildanun mukhalladun, wasu yara ne aka tanade su a aljanna, yan hidima, su ba sa taɓa girma, yanda aka same su don su ɗebe wa 'yan aljanna kewa da yi musu hidima, su dinga kewaya su da 'yan itatuwa da ruwa a cikin kofuna da abubuwa suna kai musu duk lokacin da suka buƙata. To za su dinga zuwa musu da wannan 'ya'yan itatuwa ɗin. Idan suka zo sai su ci, sai a sake ba su irin su, sai su ai irin wannan shine aka ba mu ɗazu. Sai aka ce a'a, ai ba shi ba ne, ku ci launi daidai guda ɗaya amma kuma ɗanɗano ya bambanta, shine wa utubihi mutashabiha.
Walahum fiha azwajun mudahhara. Sannan a cikinta ita aljannan suna da mata wanda suke masu tsarki, wanda an tsarkake halayensu da ɗabi'unsu. Abinda ake nufi azwajun mudahhara, mata ne wanda la haiza wala kalafa, ko ba haila ba ƙazanta, ba sa yin wannan, ba majina ba haila ba bayan gida ba fitsari da sauransu, duk an tsarkake su. Azwajun mudahhara kenan za a ba su wannan mata. Walahum fiha azwajun mudahhara min alhaid wal qa'id wan nukha'a ko wal buzak, dukkanin su babu, an tsarkake su daga haila da bayan gida da majina da abin da yake kaki da sauransu, duk babu. Ya kenan. Wa hum fiha khaliduna. Ƙarshen ni'ima kenan a ce zaka dawwama cikin abu, amma duk ni'imar da take za ta yanke ba ni'ima ba ce, dan lokaci ne kaɗan. Shi yasa aka ce maka duniya ake ce mata mata'un qalil, ko jin daɗi ne ɗan kaɗan, ko da shekara 500 za ta yi a duniya, in ka kwatanta shi da na lahira jin daɗi ne kaɗan, saboda yana da limit, akwai ƙarshe. To nan abin da ya ƙara wa 'yan aljanna farin ciki, wa hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta har abada aljannan da ni'ima kuma da suke cikin ba za ta taɓa canza ba. Wannan ni'imar da ake ta faɗa ɗin ba za a canza ba a je an gaza. Kamar a duniyance ne, in wani ne maka wani abu wata gazawa zai, ko wata mutum yana da shi wata ya talauci. Halin duniya ne, ba a iya dawwama akan hali guda ɗaya. Wata ran kana da shi, wata ran baka da shi, wata ran dawa na shi ya fi kowa kuɗi, amma yanzu ya fi kowa talauci, saboda duniya ce tana iya canjawa. To amma yan aljanna aka ce za su dawwama a cikin ta har abada, aljannan ba fita. Sannan abin da ake ba su na ni'ima shi ma ba zai yanke ba, har abada za a ci gaba da ba su. Wannan shine yana daga cikin cikar hutu da ni'ima da 'yan aljanna za su samu a cikin wannan aljanna. Daga cikin mafi falala da za a nuna wa 'yan aljanna shine lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta. To ba mutuwa ake tsoro ba, sai a ce to za a zo da mutuwa, ga 'yan aljanna ga 'yan wuta, sai a zo da a tsaya a sa ta a tsakiya a sifa rago, sai a ce ya ku 'yan wuta mece ce wannan? Sai a ce mutuwa ce. Ya ku 'yan aljanna mece ce wannan? Sai su ce mutuwa ce. To ya ku 'yan aljanna, wannan mutuwa da kuke tsoronta a duniya babu ita a aljanna har abada, ga ta za a yanka ta, ku ci gaba da ni'ima, cin mana cikin ni'ima har abada, ga mutuwar da ake tsoro babu ita. 'Yan wuta kuma ku ci gaba da ɗanɗana azaba har abada, kan ku tunanin za ku fita daga cikin azaba, babu mutuwa. Inna ran ma'ana da aka ce la ya mutu fiya wala ya haya, ko ba za su mutu daga aljanna ba a wannan wuta kai, sannan ba za su yi rayuwa mai daɗi ba. Idan duk lokacin da aka yi masu azaba suka narke suka zama gawayi, sai a dawo da su. Kullama khabat zidnahum sa'ira. In wutar ta yi sanyi sai a sake rura ta, in fatar su ta ƙone ta radiddige sai a sake dawo da halittar sabuwa, su ci gaba da ɗanɗanar wannan azaba ɗin. To a nan sai Allah ya ni'imta 'yan aljanna, ya ƙara musu mai jin daɗi da kwanciyar hankali cewa a cikin wannan aljanna fa akwai ni'ima mai tsayuwa, shine wal ajrun ghairu mamnun, ko lada ne wanda yake ba mai yankewa ba, ba mutuwa ba yankewa daga cikin jin daɗi da kake ciki, sannan sarmadan ne har abada za a zauna cikin wannan aljanna ba za a fita ba. To shi yasa wata mata ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana, tunda yana yin kakaci kamar da aka faɗa mizah, yakan iya wasa da sahabbansa maza ko mata, kama wasa da kamar da baki kenan ko dan dai ai raha ai dariya. To su tsohuwa ce sai ta zo ta samu manzo Allah ta ce ya ma'aikin Allah, ka roƙa min Allah isa na aljanna. Sai manzo Allah ya ce ai ba ki san cewa tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai hankalin ta ya tashi, ta tafi tana ta kuka tana ta kuka. Sai manzo Allah ya ce ku sauri ku kira wuta. Ya ce baki karanta aya da Allah yake cewa inna an sha'ana hunna insha'a ba fa ja'alnahunna abkara urban atraba. Su yan aljanna za a tsarar da su, za a dawo da su me yan mata da wanda da samari.
A sanya su abukaran urban atraba, kun juna. To sai ta fahimta aka ce ana nufin ai ba za ki shiga wannan aljanna yadda kike a tsohuwa ba, ai ba jin daɗi, ɗanɗano ba ya fita sosai, ba ɗanɗano sosai ko ba gani sosai, ba ji sosai. In mutum ya tsufa, wa man nu'ammirhu nakisu fil khalq. Allah ya ce duk wanda muka ba shi shekaru sai mun tawaye shi a cikin halittarsa. Dole sai a rage maka abubuwa, ganin ka sai ya ragu, jin ka sai ya ragu, ɗanɗano da kake ji sai ya ragu, ƙarfin ka sai ya ragu, komai saboda shekaru. Saboda haka, saboda a ba su ni'imar su ji ta yadda ya kamata cikin jin daɗi, za a mai da su samari don su samu ni'imar cikakkiya. To shi ne wa hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin ta har abada ita aljanna. Allah ka samu a ciki. Gaba guda biyu ce an yi magana, ba zaci za mu tsaya a nan ba, lokaci ya riga ya cin mana, ba ma mu shiga inna Allah la yasa'i ba saboda lokaci. An kawaita bayani akan sifofin su waɗannan wanda aka siffanta 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. Mahallu shahid a takaici, waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta, ko in ce ɓangarori biyu ba ayoyi biyu ba, ɓangarorin 'yan wuta da 'yan aljanna. Na farko an kawo ne shi alƙur'ani dama zikir ne, mau'iza, wa'azi ne shi alƙur'ani. Ba wai a karanta a wuce kawai ba, ka ji daɗi, a baka tarihi, a baka a ce mutanen farko da kaza ya faru kare su, a baka kissar. A'a, ba da haka ake karanta kissosi a cikin alƙur'ani ba. Nahanu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka min hadha al-kitab, ko bima awhayna ilayka min al-kitabi. To saboda haka shi alƙur'ani kenan zai zamto ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Alqur'ani kenan. Kissar da ake bayarwa, za a ce an baka kissar Fir'auna da Karuna da Hamana dan ka ɗau darasi ne ba, ba wai ka karanta ka ji daɗi ka wuce ba. Wanda suke masu girman kai da mulki da dukiya, an yi irin wanda suka fika sun ninninka ka, ya suka ƙare, ya Allah ya yi da su, wanne ne aƙiba ɗinsu? To in ka karanta kisa sai ka ɗau izina ka kiyaye. Sannan aka dawo ɓangaren 'yan aljanna da mutane na ƙwarai, su ma da suka ba Allah sun ba a banza ko kuma a'a sun samu nasara, kamar sahabbai misali da annabawan Allah da sahabbai da suka yi haƙuri, suka yi wa Allah biyayya, suka ba Allah da daɗi ba daɗi, da wahala ba wahala, suka yi addini. To ƙarshe me suka samu, wanda an bato aka bayar a kansu da siffofi da aka bayar a kansu? To shine manufar da yasa aka kawo waɗannan ɓangarori guda biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so sai ya zaɓi hanyar da ya ga ya ta dace masa, ko dai hanyar 'yan aljanna sai ya ci gaba da aikata ayyukan alkhairi wanda zai isar da shi zuwa aljanna. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki sai Allah ya ga aikin ku da manzansa da mu'minai su muku shaida. Ba a shiga aljanna sudan ko ba ga ma'ana ba tare da aiki ba. Ala inna sil'atan lahi ghaliya, ala inna sil'atan lahi janna. Ko haka ce abin da yake haja ta Allah mai tsada ce. Haja Allah ita ce aljanna, kuma tana da tsada, sai an yi aiki ake samu. A kwatanta a yi aiki, a yi ikilasi, a yi saboda Allah, ya dace da sunna, shine abin da yake abin da za a karɓa aiki ya zamto kayi dan Allah, sannan ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka samu waɗannan abubuwa guda biyu to za a karɓi aikin insha Allah. Amma aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to aikin an rushe shi. Kayi dan Allah amma ya saba wa annabi, ba yanda annabi ya koya ba, wannan aikin rushe shi. Ko kuma kayi ba dan Allah ba kuma annabi ya koyar, shi ma wannan za a rushe shi. Dole ka haɗa abubuwa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a, ikhlasi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa raba hanta da jini ko kamar da Hausa suke cewa Qur'ani da sunna kenan, ba a taɓa raba su. Qur'ani shi zai maka, hadisi shi zai maka fassara alqur'ani. Dole kamar yadda na faɗa kwanaki, masadir shari'a arba ɗin nan kai aiki da su. Abubuwan da suke wanda zaka koma ka ciro addini abubuwa guda huɗu ne. Akwai alqur'ani, akwai as-sunna, akwai al-ijma, akwai al-qiyas. Dole kai aiki da su. In ka ce ba za ka aiki da su ba, za ka yi addini daidai ba.
Qur'ani da sunna da kuma kiyasi da kuma ijma'in malamai, waɗannan abubuwa guda biyu a su ake addini. Saboda haka to shine a nan Allah ya tuna ni'imomi da aka tanadawa wanda suke muminai idan suka ji tsoron Allah, suka bi tafarkin Allah da manzanni. An tanadar musu aljanna. Anan ma aya ta biyu kaga iddat me da aka ce wa bashirul ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Suna da aljannatai wacce ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta. Ta tabbatar maka da cewa ita ma aljanna an halicce ta kamar yadda aka halicci wuta. Ita ma suna nan, aljanna da wuta an halicce su, suna jiran ma'abotansu, ba wai daga baya za a halicce su ba. To shi yasa aka ce kullama rizqu minha min ruziquna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mudahhara wa hum fiha khalidun. Qur'ani da ayoyin da ake kawo maka shine manufar da ta sa a karanta a san ma'anoni. Sahabbai radiyallahu anhu sun kasance idan suka karanta suratu Baqara ko Ali Imran sai sun haddace ta, sun san ma'anarta, sun yi aiki da ita, sannan za su shiga Ali Imran. Shine yadda suke haddasu, sai sun san ma'anar wannan surar, ita Baqara da suka karanta, suratu Baqara, daga farkon ta har ƙarshen za su haddace ta, sannan su san ma'anar saƙon da yake ciki, sannan saƙon su ɗabbaka shi a aikace. Daga nan za su ga sura ta gaba ko ta biyu kenan. Sai suka ce sai muka san Alƙur'ani, muka haddace shi, muka san aiki, kuma muka aikata aiki. Su sabai kenan, ba irin karatunmu na yanzu ba ko kamar salil himari ya hamilu asfara ko da yawa, kamar jaki ne yake ɗauke da littattafai. To hikimar da ta sa ake tafsiri kenan, ake faɗakar da mutane, ake fasa musu, ake musu bayanin ayoyi don ka san saƙon da yake cikin littafin Allah. Kana ɗauke da ayoyi baka san saƙon ba, wataƙila kana aikata wani saƙo ma, amma kullum kana karanta ayar, baka san larabcin ba, baka san abin da ake gaya ma kai kaza ba ko kai kaza. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske idan mun haddace Qur'ani mu dinga ƙoƙarin sanin ma'anoninsa. Wannan zai taimaka mana wajen biyayya Allah da kuma bin addini yanda ya kamata da bin addini daidai. Wannan shine za mu takaita insha Allah, duba da lokaci ya riga cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora a wannan tafsiri mai albarka. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Sannan marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Hali na rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da musiba kala kala, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka taimake mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.